أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk abin da za mu faɗa ya yi muwafaƙa da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya sa kuma abin da za mu faɗa a yanzu ya zama sanadi na samun mafita da waraka na wasu ‘yan uwa akan halin da suke ciki na jinyace-jinyace. Za mu tattauna matsaloli waɗanda ba su alaƙa da abin da ya shafi matsala na cuta na jinnu, wadda muka ce akwai manyan malamai na musulunci daga cikin magabata sun yi rubuce-rubuce akan cututtuka da yawa, waɗanda cututtukan ma ba su alaƙa da aljani, ba su alaƙa da sihiri, wanda yana nuna cewa dai a taƙaice musulunci shine wanda ya fara kafa asibiti a duniya. Idan ka fahimci maganganun malaman, a musulunci aka samu kakkasa kowane ciwo da asibitinsa da likitansa. Lokacin da Turawa suka fara asibiti a duniya, sun buɗe asibiti ne ba tare da sun bambance cuta mai girma da ƙarama ba. Amma su musulmai da suka zo, wadda malamai na musulunci sai da suka yi ƙoƙari, musamman cutan nan na albaras, cuta na kuturta, sai da suka ware mata asibiti nata kuma aka yi ta warkar da mutane. Saboda hadisi na rigakafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lokacin da kowa ya kawo manzon Allah caffa, da wani kuturu ya zo, sai manzon Allah ya ce, an karɓa mu baya anka, amma ka koma can gefe da mutane. Nan malamai na likitocin addini suka ce fikihun hadisin shine wai cutar tasa cuta ce wadda ake iya ɗauka daga wani waje. Wato duk cuta wanda ya kasance wani zai iya ɗauka, a musulunci akwai kariya, akwai rigakafi. Shi yasa ma a babin rigakafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk gida, ai duk ƙasa ko gari wanda aka samu wata annoba, kar na ciki ya shiga kuma kar na waje ya shiga. Wannan kuma hadisi ne na Ibn Majah. Kamar yadda sahabban manzon Allah sun tafi yaƙi, sai aka zo da a shiga garin, sai aka tadda akwai wata annoba a garin. A lokacin sai na Umar ya tara mutanen, sai ce, wannan gari za mu shiga jihadi, amma kuma akwai cututtuka a garin. A cikinku akwai wani wanda ya ji wani magana daga Annabi Muhammad? Sai wani saurayi ya ce, hakika na ji manzon Allah yana cewa duk garin da ake annoba, na ciki kar ya fita, na waje kuma kar ya shiga. Umar ya ce, to an fasa yaƙin. Wannan kun ga shi kansa rigakafi ce. To a taƙaice abin da nake so yau mu tattauna a kai, manya-manyan cututtuka waɗanda turawan duniya suka nemi maganinta suka rasa, amma kuma manzon Allah ya ba mu fatawansa ko ishara da nassi ko kuma bincike na wasu malamai wadda Allah ya aminta da su ta fuskan aƙida, mana sun yi tajruba kuma an samu nasara. Shine na farko, cuta na farko da nake so mu fara magana kai ita ce amradu sukhar, cuta na diabetes. Na biyu, cuta na amradul qalli, shine cuta na koda, da amradul qabdi, shine cuta na hanta, da kuma silsilatul bawl, Yoyon fitsari da kuma silsilatul baul wal baulu fil firash, fitsarin kwance na yaro ko fitsarin kwance na magidanci. Za mu tattara da magana na abin da ya shafi fahimtar malaman hadisi da fahimtar likitoci irin su Abu Marwan al-Andalusi al-Maghribi cikin littafin sana'an nishaɗ wal quwwa wa shifa'u fil aqdiya, dangane da cutan nan da ake ce mata mai karya garkuwar jiki HIV, shin da gaske tana da maganin ko ba ta da maganin, daga annabi da kuma likitoci na musulunci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ikhlasi a cikin maganan da zan faɗa, kuma Allah ya sa in yi dan Allah, ko kuma Allah ya sa ku saurare ni dan Allah. To kafin nan ɗan so ɗan ƙara ta'aliki kaɗan akan abin da ya shafi matsala na jinnu. Wato gaskiya alal haƙiƙa yau wani abu ya faru a gabana wanda na jinjina wa malamai na garin nan ahalus sunna waɗanda suke ruƙuya. Ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu ikhlasi kuma da haƙuri da juriya. Saboda harka ta ruƙuya harka ce wadda al'amari ne duk abin da ka ba mutum wallahi baka biya shi ba. Yasa bayan ma ka masa ihsani to yana da kyau kuma ka raka shi da addu'a na alkhairi. Saboda duk mutumin da ya ce zai yi ruƙuya yana faɗa ne da abin da bai gani. Kuma wannan faɗa babu wanda zai kare masa faɗan nan sai Allah Maɗaukakin sarki. Allah kuma ba zai kare masa faɗan nan ba har sai ya kiyaye dokansa kuma ya bi Allah. To tambaya a nan shine, menene ya sanya aljanu suka yi tasiri a jikin matanmu na musulmai a cikin nan garin Mina? Shin menene ya sanya su malam kullum suna koransu da ayar Allah da hadisan manzon Allah, amma in sun fita wasu kuma sai a samu nasu yafi na waɗanda aka kora? Me yake jawo haka? To abu na farko da ya kamata dai a duba shine, aljani yana samun zama a jikin namiji ko mace ga mutumin da aka samu na farko ya shagalta da bauta ma Allah. Mana yana sakan, me zan ce da Hausa? Yana sakaci da bauta ma Allah. Na biyu, aljani yana dacewa da zama a jikin mutumin da yake alaƙa da wani abu wanda yake alaƙa da shirka ko bid'a, ko kuma mutumin da ke ta'ammali da boka ko ɗan bori. Domin malaman musulunci suka ce babu wani namiji ko mace da zai tashi ya je gidan boka ko bokanya face ƙarshen rayuwansa aljani ko aljana ta shiga jikinsa. Saboda aljanin da yake aiki da bokan kuma aljanin ne zai dawo ya shiga jikinka kuma ya amfani da kai wajen biyan buƙatar kansa. Ko kuma magungunan da ake ta'ammuli da su, kana ahalus sunna amma ka sake ragaman hidiman gidanka, a masallaci kake ahalus sunna, a wajen wa'azi kake ahalus sunna, amma lalurar matarka da ‘ya'yanka baka san a ina suke zuwa neman magani ko kuma suke zuwa ake musu jinya ba. Wannan ma yana daga cikin abin da yake ƙara haifar da aljanu su samu dacewa na zama a jikin marar lafiya. Daga cikin magungunan da ake amfani da shi, wasu daga ciki akwai najasa, wasu akwai ƙazanta. Kuma babu yadda za a yi ka kori najasa da najasa. Sannan kuma na biyu, shaidanu mafi yawa waɗanda suka fi samun jarabawa su ne mata. Su kuma mata malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce su sai ya daraja su, hatta fita ma Allah ya ce kar su fita sai da dalili, hatta sutura ma Allah Maɗaukakin sarki bai yadda su fita ba sai sun rufe jikinsu.
Hatta magana da Allah ya ce matan annabi in za su yi tattauna da mazajen da ba nasu ba da matan muminai, su dinga kausasa murya, kar ma su sauƙaƙar da muryar da wani har zai ji shedan ya shiga zuciyarsa. Sannan ma annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kafa wannan doka sai ce to duk wanda ta saba wannan dokan kuma ga makomanta. To gaskiya ni kirana a nan shine, daga cikin abin da ya sa ruƙuyan ba ta tasiri shine ba a ɗauki masu ruƙuyar da daraja ba. Za ka ga misali mutum ya tashi ya tafi har waje, akwai mutanen da hatta ƙasar waje ma suna tafiya, su je su yi jinya, su je asibiti su yi jinya, kai wani ma baya ɓoye wa mai ruƙuya, yakan ce hatta boka ma ya yi. Amma Allah bai kawo masa mafita ba, yana zuwa wajen da aka karanta masa ayar Allah ko aka masa nasiha sai Allah ya warkar da shi. Sai kuma kaga yana so ya gwada wa mai ruƙuyan dabararsa da wayansa. Wani ma sai ya dinga cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Allah ya ce fa ma jazaa'ul ihsanu illa al-ihsan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kyautata maka in baka da abin da zaka saka masa to ka raka shi da addu'a. To rashin ɗaukan masu ruƙuya da muhimmanci yana iya sababar da Allah ya jarabi waɗanda suke da cutar ma Allah ya jarabe su da ciwon. Sannan kuma na biyu, ina kira da ƙara faɗaɗawa ga su ‘yan uwa waɗanda suke harkar ruƙuya. Alhamdulillahi, ga ɗaya daga cikin malam yana kusa da ni. Lallai lallai ina ba da shawara kuma ina faɗa ina maimaitawa, matsala ta magani na musulunci ko maganin da ke alaƙa da cutan aljani ya kamata mutane su gane, kuma ‘yan uwa malamai da mu almajirai mu gane, kowane yanki da akwai irin maganin da yake tasiri a jikin marasa lafiyan da ke alaƙa da jinnu. Kowane yanki akwai irin taurin kan shedanin da ke jikin marar lafiya, akwai kuma irin maganin da ya dace a sunnanci a yi amfani Allah ya ba da nasara a kansa. Shi yasa malamai suka yi ta kawo ayoyi na Alƙur'ani, akwai ayatul azab, akwai ayoyi da ake karantawa a azabtar da aljani, akwai ayoyin da ake karantawa a ƙona aljani. Mana duk waɗannan mataki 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 ne. To gaskiya daga cikin magunguna waɗanda suke da ƙarfi, suke da tasiri wajen halaka aljani, wajen wulaƙantar da shi da izinin Allah, to dole sai an duba magani wanda yake alaƙa na farko da inganci. Na biyu kuma a tabbata da maganin yana alaƙa da cutan marar lafiyan. Misali, aljanin da ya shiga jikin ya sanya mata ciwon ciki ne. Saboda haka duk maganin da za a yi amfani wajen koran aljanin, a tabbata da cewa maganin musuluncin yana alaƙa da maganin da ke warkar da ciwon ciki. Dan ba zai yiwu a haɗa dukkan marasa lafiya akan habbatar sauda da zaitun ba. A wata in an sa man zaitun aka sa man habba ana buƙatar a sa za'afaran. Wata in an sa man habba da man zaitun da za'afaran ana buƙatar a sa misk. Wata in an sa misk, za'afaran, man habba, zaitun, ana so a haɗa da zait qustul hindi. Wata in an haɗa kai, wasu malamai suka ce akwai magungunan da ake haɗawa ma ana ce musu ziyutul ashira. Aka ce duk taurin kai da tashin hankalin aljani da izinin Allah, ko Allah ya shirye shi, ko Allah ya halaka shi, ko Allah ya ƙona shi. Shine suka lissafo magungunan sun kai kusan guda 10. Daga ciki na farko akwai man zaitun, na biyu akwai man habbatus sauda, na uku akwai turare na za'afaran, na huɗu akwai misk, na biyar akwai khaltit asalin garinsa, na shida akwai qustul hindi garinsa, na bakwai akwai gutran, Hausa ana ce masa man gelo, na bakwai akwai man na'ana, sai na nawa? Sai na tara ko? Ha? Sai na takwas akwai man tafannuwa, sai na tara akwai asalin man habbatus sauda. Na faɗa?
To mu dawo baya, man zaitun, man habbatus sauda, miski, za'afaran, wardi, khaltit, man na'ana, man tafannuwa, garin qustul hindi, gutran, man gelo. Wannan magani suka ce sunansa ziyutul ashra, wai mayuka guda 10, amma guda biyu daga ciki ba mayuka ba ne, gari ne, saboda yanayin ba mu samun su a ƙasan nan, yasa aka ce a nemo garin, kamar zaitu qustul hindil bahari ko a Algeria, a kuɗin irin ƙasan Algeria, maganin baya wuce 60 mil. In kana son sa sai ka saya a kuɗin Najeriya kusan 3,500. In ya shigo Najeriya ne da a sai da shi. Sannan na biyu, Gutran, wadda Dr. Abdul Na'im da Abu Marwan al-Andalusi suka ce tasirinsa a jikin ɗa namiji, idan ma mutum na so matarsa tana aihuwa barka, wadda ke na daina maganan family planning a musulunci saboda Boko Haram sun kashe mana mutane sai bayan shekara 10. Insha Allah, ko bai ba. Sai bayan shekara 10 dan yi magana akan family planning na kayyade iyali. Haka na faɗa a Yola, mata sun taru na ce ba family planning fatawarsa a musulunci. Akwai magunguna da malamai suka bayar, na karanta su suna cikin wannan littafi. In har mace ta yi amfani da shi, kai namiji kai amfani, in Allah ya sa aka dace ana iya samun tazaran aihuwa, babu illa a shari'a musulunci, malamai sun yi rubutu a kai. Abu Marwan al-Andalusi mai littafin An-Nishad wal Quwa wa Shifa fil Aqziya ya ce magabata na lokacinsa shi suke amfani da shi bayan azalu. To a taƙaice waɗannan mayukan aka haɗa su waje ɗaya, abin da ake amfani da shi abu guda biyu, sai ka duba ka gani aljanin kawo kansa yayi, ma'ana mas kenan, sai ka karanta ayoyi waɗanda suke kama da ayoyi na masul jin. Idan kuma aljanin turo shi aka yi ya zama sihir kenan, sai ka karanta ayoyi na ibtalus sihir. Idan kuma yaron da matan suna fuskantar cuta ne na al'ainu, sai ka karanta azkar da ayoyi da tahsinat waɗanda suke magana akan al'ainu da alhasad. Suka ce ƙarfi da tasirin wannan maganin da izinin Allah yana shiga kowane ɓangare, amma abin da yake bambance maganin ya yi aiki shine irin ayar da ka karanta da niyyar Allah ya kori abin da yake jikin marar lafiya. To gaskiya wannan yana da tasiri. Sannan na biyu, ina kira da masu ruƙuya, ya kamata a dage a yi amfani da daƙiƙ. Jama'a, daƙiƙ itatuwa ne guda shida da aka haɗa su, waɗanda kuma suna da tasiri sosai da sosai akan aljani wanda yake zama a mahaifa ko marar mace sa mata cuta, shine ashik, ko ya hana ciki, ko ya zubar da ciki, ko ya hana saduwa. To wannan daƙiƙ yana da tasiri. Amma daƙiƙ na me? Ai daƙiƙ larabci ne, mana wai gari. To garin me? Ya suka ce wasu abubuwa ne ake jamma'a su guda bakwai. Duk mutumin da ya dace ya yi amfani da waɗannan, matar da take fama da wannan matsala, in aka haɗa maganin aka tafasa aka shiga ciki aka zauna, in aka tafasa maganin ta ɗiba ta shashi da zuma, in aka tafasa maganin ta yi wanka a wajen da babu ƙazanta, aka ce da ikon Allah shaiɗanin da ke zama a jikinta ko shaiɗanin da ke sanya yake zuwa cikin dare ke saduwa da ita, da izinin Allah, Allah zai halakar da shi. Kuma shi da ma kwanakin baya da muka yi darasi a wani makaranta, ba zan iya kawo sunan makarantar ba, a cikin Yola ne, na manta sunan makarantar. Wata mace sai ta ce min, mata ne na musu darasi kamar semina, sai ɗaya daga ciki ta ce min sun gano ma hatta matan da suke da matsala na infection suka yi amfani da shi Allah na ba su nasara. To ba komai ake haɗa da ƙiƙ da shi ba, sai ku saurara ku yi. Malam Usman, ko karin faɗa? Ha? To shikenan. Ku saurara, na farko garin habbatus sauda.
Na biyu khaltit. Ina so in baku abin ne a haɗe, saboda akwai wani malami mutumin kirki a Kano, Allah shi ne shaida, na daɗe da saninsa a matsayin malami, kuma da lokacin da nake karatu a Kano, nakan ziyarce shi a shagonsa in ɗauki karatu a kan magani. Wannan malami ko shi ne wanda yake yin maganin nan na Ɗariƙo Shifa. Ɗariƙo Shifa ta Kano wanda ake yi, asalin wanda ake sa ta na amradul qalbi, ma'ana na ciwon zuciyar na. Wannan maganin tana da tasiri sosai in kai amfani da Ɗariƙo Shifa, kai amfani da garin habba, kai amfani da asalin gari na kaltit, kai amfani da yansun sitir kuzbara, ka haɗa su waje ɗaya ka niƙe. Ana ɗaukan cokali ɗaya a tafasa, a sha, a tafasa, a zauna, a tafasa, a yi wanka, a haɗa waɗannan ziyutul ashara ana amfani da izinin Allah duk taurin kan aljani da ashik Allah yana ba wa ɗan adam nasara in Allah ya kawo masa ƙarshen wahala.
Allahu akbar. Yan uwa, kada ku manta ku sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.